Magana da wani babban mai kallon dambe ko sharhi akan dambe daga Abuja jiya cewa shiga ma gasar nan ta mutum huɗu wadda shi Ali Kanin Bello ya yi, shi a wurin shi ma babban kuskure ne a matsayin shi na sarkin dambe wanda ya yi gwagwarmaya wata da watanni ma baya gida. Ya kamata ya ba rayuwar shi hutu, ya natsu, ya duba kurakuransa inda suke, ya duba inda ya kamata ya ƙara ingantawa sannan ya dawo dambe. Sannan a kai me ka duba ga maganar shi Alhaji Ibrahim dangane da maganar da ya cewa shiga wannan gasa gare shi a wannan lokaci kuskure ne a ce sarkin dambe ga kowace irin wasa, zuwa irin UFC, boxing da sauransu. A duk lokacin da ɗan wasa ya yi wasa, duk da mu al'adarmu daban tasu daban, ba mu da wata alaƙa da mu da su Ta ɓangaren al'ada da kuma yanayin wasanninmu.
Very much.
Amma yana da kyau mutum in ya yi gasa ya ƙare shekara guda yana wahala, ya kamata a ce ya tsaya ya zauna ya ɗan huta ko da na sati 2 ne kafin ya sake hitowa ya ci gaba da wasa. Ana yin haka nan.
Shi wannan wanda ya wannan maganar, daidai gwargwado ban ga laifin shi ba. Me yasa? Shi ba ɗan dambe ne ba.
Gaskiya ne.
A zama ga ɗan dambe ba ƙaramin illa ba ne ba. Musamman kuma ɗan dambe mai zuciya. Sannan lokacin da kuma inda zan bi bayan shi, shi wannan mutumin shine lokacin da Tambuwal ya kira ka kai Ali Kanin Bello ya ce zai sama dambe da mutum huɗu. Eh, wallahi kana cikin gajiya Ali. Ka bugo mutane ba kaɗan ba.
Ƙwarai, ga training na yau da kullum da aka yi.
Kana cikin gajiya, ga training. To sai ka ce ma wani, wani zan yi lamarin nan amma ba ni lokaci kaza zuwa kaza. Mai gidan damben Sokoto Tambuwal zai ce mai babu matsala Ali. Na baka tabbaci tabbas tabbas lokaci kaza zaka zo ka yi damben nan, eh. Don haka na sadar kaza. To amma akwai wani abu da ke ga ɗan dambe wanda shi mutum bai gane ba. Ɗan dambe zai iya shekara 2 bai dambe ba. Ya shigo cikin gidan dambe. Wayannan tamburan su tashi. Za ka ga mutum idan wani ya zo ya ce a to baka tubewa. Aka je ya a guje ya je ya ci rigar sauransu. Ɗan dambe irin wannan hutun ko ya ce ya yi shi. Wallahi inda zai leƙa gidan dambe ko ya ji wannan tamburan, wannan hutun ba zai yi gare shi ba.
Ba zai yiwu ba. saboda
Sannan kuma zama da yawa wani lokaci yana lalata ɗan dambe, kowa ya sani. A zamanin nan an yi sosai. Kuma ba zan ji tsoron baka misali ɗaya ba. Akwai nan shagon Kosilaye zai rubuga dambe mota final. To shagon Kosilaye akwai yan kwanan baya kaɗan da ya daina dambe gaba ɗaya. To sai aka zo duk wanda shagon Kosila yake bigewa ya bana bashi matsala, sai gashi ya dawo yana ba shagon Kosila ya matsala. Abin da duk ya rikice ya rikice ya rikice. Ba zan manta ba lokacin da aka sa mai dambe da a yi kullum dambe har aka tashi babu wani abu da ya faru.
Babu wanda ya buge wani.
Aka zo aka sa mai dambe da Manu, ka dai ga abin da ya faru.
Na gani.
An sa mai dambe da Garkuwar Kurma. Garkuwar Kurma ya bige shi. To amma da ya zo daga baya ya fahimci inda matsala take, sai ya dawo yana ɗan training. Ya bige Dogon Bahagon Zayanu.
Gaskiya ne.
Lokaci na farko.
Gaskiya ne.
A ba da jimawa ne ba aka zo kuma aka ba shi dogon Bahagon Zayanu fansa. Ya ƙara bige shi. Mi wannan ke nuna ba?
Cewa confidence nashi Gaskiya ne.
Ok, to ya dan fara ya fara dawowa. Dalili saboda yana kwalawa, amma duk ɗan dambe zai je gefe ya zauna. Ya zauna.
Gaskiya ne.
Duk zuciyar da yake da shi idan ya dawo bambanci zai iya tahowa. Ali sarki ne. Ali ya shiga gidan dambe wa a ce ma Ali yau zo kai dambe da wani, ya ce "A, ina da uzuri na gaji na kaza", abin kunya ne tsakani da Allah. Dan haka ni ba gaddama na yamma shi wanda ya wannan magana ba, amma ban ga laihinci ba saboda ba dambe yake ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana ta gaskiya, ban ga laihinci ba saboda ba dambe yake ba, amma inda dambe yake san ya wa'annan tamburan suke ga mutum.
Gaskiya ne.
Ko shagon mafara ko aka daka ma wa'annan tamburan, ka zo ka kama shi, duk da bare ka nisa dai, ka zo ya zo ya kama ka dambe.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da insha Allah ce me za ka daure mu je.
Daure mu je.
In dai kana jin wannan tambaran kai gaban ka an dai ta yi, wani bai iyawa da wani.
Gaskiya ne.
An tada wani ya je ya kama shi a lokacin, wallahi zai ce yana yi.
Gaskiya ne.
Babu yadda za a iya ce ma bai.
Haka ne.
In ma mutum ya ɗaya jaruntaka ko kuma ya yi ƙoƙarin tsorata yana da ƙarar zuciya, zai ce ai na samu dambe da wani.
Gaskiya ne.
Amma dai tamburan nan suna hawan kanka, a zo a kama ka.
Gaskiya ne.
Mutane Abin da kake tunani gaba ɗaya duk wanda ke cikin gidan dambe kai kawai ke kallo. Sannan Ali yau da an ce Ali zo kai dambe da wani, ya ce amin uzuri. Duk inda gidan damben nan yake sai zaka je ya ɗauka da ihu.
Gaskiya.
Tsoro yake kaza. Ali zai dace yana jin tsoro? Ba Ali ba, duk wanda ke dambe yau aka tada shi, aka zo aka kama shi, ya ba da wani uzuri, ihu ake. Dun an yi haka da wani yaro Dogon Shashaf da ya zo nan. Dogon Bahagon Zayyana je ya kama shi, ce ya haƙuri na kama dambe. Aka kama ihu. Daga baya son yayi ya ce ma a je a yi dambe. To wannan tamburan su ne da wannan sinadarin. Na haka shi ban ga laifin shi ba saboda ba dambe ke ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Amma wanda ke dambe kuma musamman irin Ali Kanin Bello, a ce an sa ma dambe da wani ka zo ka ce a sai an yi min uzuri, bai yiwa gare gaskiya.
Wannan haka yake.
Bai yiwa gaskiya. Iyaka dai babban ci baya. A yi hankuri da wannan statement din. Ba ƙaramin ci baya gaskiya wannan abin ya kawo ma Ali ba. Ba ƙaramin mushkila ce ba.
Ba ƙaramin Tun da yanzu abin da ya faru ya riga ya faru.
Wannan abin ya kawo ma Ali ba.
Me Ali Kanin Bello ya kamata ya yi daidai wannan gaba?
To, ni ya yanzu duk abin da zaka ba Ali shawara ya riga an yi an gama. Saboda presently idan ka duba yanzu still ina ga kamar dole dole sai ya rawo Sokoto still ya dambe. Saboda akwai Dogon Dogo wanda aka sami dambe shi misali. Kuma yana Sokoto. Kuma ba na tunanin cewa har yau a kira shi kuma ya ce ina da uzurin gajiya.
Gaskiya ne.
Saboda dama akwai ɗan tantama tsakani cewa wane da kokuwa ka kada ni ba kisa ne ba. To bari ta sake haɗa mu, ni kuma sai na nuna ma cewa ni na wuce in kada ka da kokuwa. Sai na sake bige ka na nuna ma na hi ƙarfin ka.
Ita tantama a batta, ai duk duniya ta ga abin da ya faru shan su maganar tantama dai shi mutum dai ba ka harba shi da ra'ayi ne. amma ga zahiri duk abin da duk duniya ta gani naushin mutum an kai faɗi, to kuma tantama ta mi Lamari na mutane ba.
Yawa, shi ne Ya faɗi. Sosai, sosai, sosai. Amma lalle lalle. Ai ka san shi Dogon Dogo, ka san kwanan baya na ce ma na yi mamaki ma da ya magana cewa da kokuwa aka kada ni ba bugu ba. Na yi mamaki saboda ni dai ga yadda na san shi ban taɓa tunanin zai zo ya irin wannan maganganun ba.
Bari mu duba shi wannan magana da ka ka sani cewa fa ita wannan gasa da aka samu Ali babu ta. An riga an ƙare ta wannan gasa ta mutum huɗu, yanzu ra'ayi ne ko ya yi damben kuɗi ko kada ya yi damben kuɗi.
To idan dai zai ji shawara shine yadda shi wannan bawan Allah ya ce mai, to ya je wannan. Ya je ya settling, ya ci gaba da training, yana training kullum. Amma dai ɗan ɗaga ma wasar. Idan na ce ɗan ɗaga ma wasar, wanda ke ɗan dambe ina faɗin wannan magana ya san me nake ne. Ba wai ina nufin ya je gida ya kwancin shi ba.
A dai je a ɗan diba
A je a yau yawwa, a yau shirin da ya kamata shi ɗan dambe ya san me yawwa gane gane kenan.
a ɗan ɓata lokaci, a ba iyali lokaci.
Shine magana.
A ƙara samun addu'o'in iyaye a sake
Za ka dai bayani, shi dai ɗan dambe ya san me nake nufi.
Shi ɗan dambe ya san abin da aka nishi dai a gyara takun faɗa.
Ka ji magana kawai kenan shine. To idan dai zai ji shawara, gaskiya ya haka ɗin. In dai ni Shamsu Shagon Niga zan ba shi shawara, kuma na san yana jin shawara ta insha Allah. Duk da dai bai zama dole ba.
Gaskiya ne.
Amma in dai zai ji shawara, shawara da shi wannan bawan Allah ya ba shi, zan goyi bayan ta. Ya je ya ƙara shiri. Ba ina nan ya je gida ya kwanta ba. Wannan yaren 'yan dambe ne. Dan dambe in ya ji ni shi ya san me nake nufi.
Ya san abin da aka nufi.
Wannan shi ne gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Za mu je jihar Katsina Shamsu. A gidan damben Aminu Nasta, wato shagon Sanusi na Autan Arewa. Kamar yadda na ga wata posta ta gabata, ban sani ba ko ka gani, cewa zai yi dambe shi ma na ƙananan hukumomi 33 ƙarƙashin 34 ne ko?
34 ne. Eh.
Na jihar Katsina.
Na'am.
Wanda za ta tattara 'yan damben Najeriya, wanda koyi ne da abin da ya faru Sokoto, yanzu kama an samu na biyu wanda zai yi.
Na'am.
Idan muka duba irin wannan gasa, shin tana da sauƙin gudanarwa?
Kai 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 kai.
Da
Ai abin da ba a magana. Tsakani da Allah ba ka ba, wallahi tallahi ba za ta sauƙin gabatarwa ba. Ka san me yasa ka jira kai ma haka? Nan Sokoto gaba ɗaya da 3 local government ne ha ƙungiya suka zama 24. Amma ka diba ƙura da an ka ɗauka da wuta da aka ba da. To an samu ƙarin da mutum 10 bisa ga na Sokoto.
An samu 10, gaskiya ne.
Akwai rigima ba karama ba. Kuma idan dai har damben zai je haka, to ina ga wallahi gaba ɗan damben Najeriya Katsina zai koma.
Shin wai kai ko da muke Katsina wai local government 34 gare su?
34 ne.
34 ne dama?
Sosai, local government 34 ne Katsina. To fi sabilillahi kam idan aka ce local government 30 ɗaɓɓe jam. To
Kuma akwai isassun da za a wanga wasa
A akwai su. Akwai su. Amma dai ci ko gidan dambe sauran gidajen dambe. Wallahi su yi ƙoƙari su kirkira wasu jarumai kan ya daga. Na rantsa da Allah cire ɗan dambe 34 Najeriya su buga gasa. Wallahi kaɗan kaɗan ne za su rige gidajen dambe. Don duk wanda ake ji da shi Jamus alal aƙalla sai an ji da shi.
Sai ya je ya buga, kowaye sai Sai ya je ya buga.
Kowaye sai ya buga. Haka zalika Gurmada. To su Kudawa ni ban ma san wa'anda zan ce gashi za a ƙirga a ce misali gashi. A ni ka fahimta a ƙasa ne yanzu idan na ce Al'amin Sokoto ban ɗan damben a ce an ba Jamus 12, an ba Gurmaɗa 12, 24 kenan ko? To kawo Kudawa 10 dan Allah ka su.
Kudawa 10?
Su ɗaya na skido za a sanya da sauransu.
To ba 'yan dambe bane, 'yan kokowa ne.
A to irin wannan gasar ba ita nake magana ba gaskiya.
To akwai su mana.
ina magana kamar Sha'aban.
Kaga akwai 'yar mage, ai yanzu zaka lissafi.
Autan Kudawa, 'Yar mage, Shagon Kosilaye, Shagon Ɗan Digiri, Garkuwar Dutse.
Abba Dogon Bahagon Sisko. Eh, wanga Dogon Bahagon Sisko.
Na'am.
Boka, Ali Dan Tuwa. Ba 'yan dambe bane?
Cikin
Ba ya buge shagon na ashi ba shekaran jiya, shi ba hannu ya ya buge shi ba. Kai kana sa ran a yi wannan gasar ba tare da shagon na ashi ba yanzu a Najeriya?
Hannu ya sa buge shi. A'a, ba za a yi ba gaskiya.
To yanzu in ta haɗa su da Ali Dan Tuwa ba ya buge shi ba, dan dambe ya buge ba?
Ya buge shi.
To Ali Dan Tuwa yana ciki.
Na'am.
Biyu guda biyu.
Eh, Bahagon biyu babba, Bahagon biyu ƙarami shan Sosai.
Su buga damben mota.
Musulmi.
Mafi yawancin duk waɗanda ke buga damben nan abokan damben su ne.
Na saka Musulun Shagon Ɗan Digiri.
To Muslim yana ciki.
Na'am.
Ka gani idan Dogo Baran Dage yana ciki. Dogo Baran Dage dan dambe ne sosai. So saboda haka ni har gobe ban kallon kudu a matsayin waɗanda ba su da 'yan dambe.
A to ni gaskiya ni dai ina kallon su.
Ni ina kallon su suna da 'yan dambe. sai dai lokaci ne.
A suna da 'yan dambe amma 'yan damben ba su da yawa kuma ba su lokaci.
Lokaci ne ya zo da haka.
Waɗanda ke lokaci, waɗanda ke lokaci suke cikin zafi su ne ba su da yawa ko.
Za su kai shidda ko yanzu ko bakwai waɗanda ma za su buga.
Sha'aban.
Sha'aban, 'Yar Mage, Dogon Sisko, Shagon Kosilaye, Garkuwar Dutse.
Shagon Kosilaye.
Wa'annan ba ɗauka ma Tun da zazu bai da lafiya.
Waɗannan biyar ɗin da tsaya ka ji. Tsaya ka ji zan katse ka.
Ka sa Musulun ciki, ka sa Musulun, ka sa Dogon Dage.
Wa'annan biyar ɗin. A'a.
Duka wa'annan duk abokan damben su ne suke wannan wasan. Kuma ko ina sun ka haɗu suna yi. Shekaran jiya damben Dogon Dage biyu da Garkuwar Cindo, har yanzu bai buge Dogon Dage ba. So ku dubi irin 'yan damben da ke gare su kawai kai cewa
A'a, bai buge dogon. Okay, waye ƙoƙari kenan ga wannan wasan?
Kowa yayi.
Okay, na zaci ai
Dogon Dage yayi ƙoƙari mana. A Dogon Dage yayi ƙoƙari mana. Damben Alasan nawa da Garkuwar Cindo bai buge shi sai ka ce bai ƙoƙari ba.
A'a, wannan ni na gaya ma ai dalilin. Wannan ni na gaya ma wannan dalilin ne yayi.
So saboda haka kudu suna da 'yan dambe, abinda suke buƙata kila ƙarin motivation da ƙarin ƙwarin gwiwa yadda ake ma kowane ɓangare su yi wannan wasa. Me ya ja hankalin Aminu Dan Auta ke gani har ya sa wannan wasa?
To ila ga nan Sokoto
Haka.
an yi ta ai ba za a yi damben nan ba, ai ƙarya ne, ai me me. To cikin ikon Allah ya ga yau har dambe har rana an sa ta ranar final da za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma kai tsaye ya tabbatar da insha Allahu za a yi final ɗin nan a ƙare.
Gaskiya ne.
Shi ma yana kishin kanshi. Ina kyautata ai dan jihar Katsina ne.
Dan jihar Katsina ne.
Tambuwal ɗan Sokoto ɗan wace jiha ne?
Dan Ne.
Sokoto. Ya dawo ma nashi tashi jiha aiki.
Gaskiya
Sai wannan ɗin aji wannan tari. Shi ma yayi ai ba a taɓa yin shi ma haka Katsina ba. Shi ma shi ya sanya ya ce zai don haka ni na ga hikima haka ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, Tambuwal ya zama abin kwaikwayo.
Akwai wani dan dambe mai ƙarfi ma yanzu da ya bullo jihar Katsina Shamsu, in kana lura da shi, shagon na dada shi da duk wayannan yan damben da muka lisa duk yana karin bata da su, ya buge wasu wasu su buge shi, tunda haka dambe gasa ya diba. Shamsu, wannan damben an yi dai Sokoto, yanzu har an kai matakin final, yanzu Katsina suna ƙoƙarin su yi nasu. Mi Aminu Dan Auta ya kamata ya yi don ya inganta wannan damben a ce ya kai inda ake son ya kai kuma ya bada irin natijar da ake son a samu ga harkar dambe?
To, na farko Aminu Dan Auta daidai gwargwado ga irin yanayi na kyautata ma ɗan dambe wanda zai sa ya tsaya ko kuma adalci ga ɗan dambe wanda hakkinka Hakkin ɗan dambe matsayin wanda ake duka ba zai kama ka ba. Ina kyautata mai zato da yana da wannan.
To.
Na biyu, Aminu Ɗan Auta, ba ruwanka da wani issue ɗin wani. Ka yi tsakaninka da Allah idan za ka yi abu.
Gaskiya ne.
Dambe ya haɗa wani da wani, duk wanda ya zo dambe faɗuwa ta kawo shi.
Faɗuwa ta kawo.
Tsakani da Allah, dambe ya haɗa wani da wani, dambe za su yi a zo su yi damben su. Wanda Allah ya ba sa'a ya wina. Kakka yadda, Aminu Ɗan Auta, ka ce dole dole ga wani ka ware, dole dole sai na buƙaci wani ya kai kaza saboda ya nan halacci kaza.
Gaskiya ne.
Idan kai haka nan, babu ruwan Allah da cewa wai ai duk wani ya kyauta min shi yasa ne mai haka. Gaskiya ita kwara ɗaya ce.
Wanda ya cancanta a bashi dama.
Wanda ya cancanta.
Kuma babu bambanci tsakanin wani da wani.
Babu bambanci. Kakka fifita ɗan Jamus, kakka fifita ɗan Gurumada, kakka fifita Bakude. Tsakani da Allah, dambe idan ya haɗa ko da wa da wani, su zo su yi. Kuma Aminu Ɗan Auta, idan dai ni zan baka shawara ka ji, wa'annan matasan ka ɗebe su ka zuba su cikin damben nan da yawa, sannan kuma su ma manya ka samu wasu ciki ka saka.
Nan ya kawo mu gabar da nake so mu tattauna, duk da zan kira Aminu Ɗan Auta, insha Allah za ku ji tattaunawa mu da shi akan shi wannan damben da yake ƙoƙarin ya yi, don mu mu ji ta bakin shi da dangane da damben zai yi. Shamsu, an cire Mai Takwasara, an cire Hayyar Tarasa, an cire Garkuwar Cindo, an cire Kala Kanan Bello a damben da aka yi na nan Sakkwato misali. Kana ganin shi ya yi implementing the same strategy, misali ya cire su, ko kana ganin ya ba su dama su masu?
A'a, ni ai maganar nake kenan, ya ba su dama su ma su shigo.
Su ma abubuwan nan wasa da su?
Eh.
Me yasa kace haka nan?
Abin da yasa yanzu duk inda za ka yi gasa yau, ko ka so ko ka ƙi, in dai gasa ce sai ka sa Dogon Dogo ciki.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo duk cikin wayannan manyan da ake gani, misali kamar Ali, ai da ma an ciki Ali ya rufe kowa, ya bige Ali. To me dalilin da zai sa a kisa Ali cikin gasa?
Gaskiya ne.
Babu shi. Idan ka ɗauka Garkuwar Cindo, ai kullum ya bige Garkuwar Cindo. Alasan yana dambe da Garkuwar Cindo. To dalilin me zai sa Alasan shi Garkuwar Cindo ba a sa shi ba? Shi ma a sa shi.
Gaskiya
In dai za ka iya bige ni a damben kasuwa ko kuma damben kuɗi, bai yiwu a ce damben gasa kuma ba za ka shiga ba, za ka shigo ba. Ka shigo.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka je misali kudu, Garkuwar Dutse misali ya bige Alƙanan Bello ai.
Ya buge.
Sannan daidai gwargwado akwai abokanan damben shi both Gurmaɗa da kudu cikin gurin nan. Shi ma a saka shi. A ɗauko Autan Kudawa ciki, Sha'aban, duk wa'annan da aka jera ɗin, daidai gwargwado matasa suna dambe da su.
Gaskiya ne.
Amma ni dai idan zan ba shi shawara, lalle lalle wa'annan dai guda biyu ya saka su ciki, musamman dai su Ali Kanan Bello.
Bari mu duba zance na ƙarshe, Shamsu, shine matsalar da aka fuskanta wani lokaci dan dambe yana da dambe, sai an yi ta ɗaga mai lokaci, yana maraba ajin wani zan je menene, ni ma za a yi min ajo da sauransu.
Garkuwar Cindo.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo matsaloli.
Dama yana da niyyar kaiwa nan.
A cikin minti guda za mu yi wannan magana ko biyu insha Allah. Shamsu, kana ganin wannan matsalar ba za ta shafi shi ma Aminu Ɗan Auta ba?
To, akwai abin da ya zama dole, akwai abin da kuma bai zama dole ba. Yau zan baka misali ne. Ana cikin dambe na mota Katsina. Abu zai iya faɗuwa wanda baka san da shi ba, kawai sai a ce yau Yaya Cash and Carry ana yi mai wata girmamawa.
Wata karramawa.
Wata karramawa za a yi mai Yaya Cash and Carry. Cikin karramawa nan za a yi dambe, ya kira Bahagon Umaru. Bahagon Umaru yana cikin wayanda ke buga damben mota. Duk bisa ga adalci kai ka san ba zai ka ce Bahagon Umaru ba zai je ba saboda yana buga damben. Amma in ba irin wannan situation ba, Aminu Ɗan Auta ya zauna ya magana da su. In magana ce ta kuɗi, ko nawa kake so gaya min. Abin da ban so, na fi tun da gasa na ce ka zo ka buga min ita za a yi yadda ka san Dogon Dogo ya tare Kano lokacin da ana wannan damben sarauta ne. To don haka ya same su a yi wannan magana, amma irin wannan uzurin shi kuma in ya gitta, babu yadda za ka yi da mutum ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba yadda za ka yi da mutum. Ya zama dole.
To kusan in ce ma
Ko a ce ai ma Al'amin su ku ta haihuwa, ko kuma za a yi mai wani karramawa, ai za a yi dambe. Kawai sai ka buɗe baki ka ce a'a, an gayyato Alhassan da Junior Ramadan, ka ce ba za su zo ba. Da Alƙanan Bello, kaga It's something that cannot be possible.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine.
Abu kusan sauƙin da ma zai samu, kamar yana da boda da shi da Kano. Mahi yawancin 'yan damben nan suna zama Kano.
Sosai. Sosai, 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 sosai.
wasu suna Katsina ma har ana exchange.
Lalle wannan zai samu sauƙin wannan abin sosai.
wasu Wannan kila zai iya kawo mishi sauƙi.
Insha Allah zai kawo mai sauƙi.
Kada ku manta ku je tashar Matasan Dambe TV.
Shamsu Shagon Niga TV.
Ina zuwa, Shamsu mana haba. Ku je Matasan Dambe TV ku yi mana subscribing. Muna ganin irin ƙoƙarin da kuke wajen yin subscribing idan mun roƙa ku yi. Mun ga ci gaba sosai a Shamsu Shagon Niga TV wanda yana dab Yana dab da kaiwa inda ake so ya kai.
Amma a ci gaba da zuba min. Gaskiya ina godiya ga Jamus Gurma da Kudu, ina godiya ga kowa.
Haka zalika a Arewa Dambe Dambe Arewa Sport shi ma yana dab da kaiwa, yanzu aiki ya dawo.
Shi Jaruman Dambe TV dama ya Ya haye.
Ya riga ya haye. Matasan Dambe TV shine yanzu muke so ku maida ma hankali wurin danna subscribing da kuma Wato kallon shirye-shiryen da ake sa.
Da Shamsu Shagon Niga TV. Alamar ƙararrawa. Alamin, ko yanzu nan da safe wani ya sake kira na ya ce min shin tabbas Al'amin, damben nan idan za a yi shi, in za ka nuna shi live a wace tasha ne kai za ka musu bayani?
Insha Allah idan akwai yiwuwar nuna wannan wasa, to za mu kawo shi a tashar wato Gidanmu Arewa. Ita ce za ta kawo muku
Mun samu dama kuma kafin ma fara damben za mu ci gaba da analysis live.
Insha Allah za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye da irin abubuwan da suke faruwa a gidan dambe kafin shi dambe.
Ina ma Aminu dan Auta fatan alkhairi kuma.
Eh,
In akwai alkhairi ciki, Allah Ubangiji wannan hanyar da ko Allah Ubangiji ya baka ikon kammala shi lafiya.
ya ba shi ikon A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman a shi Shamsu Shagon Niga, ni Alamin Sakwato da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.